Malamin ya ce sababin hakan na jayayyar da suka yi na ƙoƙarin tabbatar da waye khalifa, hakan ya sa ba su binne annabi ba sai da yi kwana 3. Amma ɗan daɗi akan bayanin malam da ya yi, ko shakka babu wanga yana daga cikin sababin, amma ba shi kaɗai ba ne ba. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya rasu, Umar kin yarda ya cewa ya rasu, ya ce sam annabi bai rasu ba. Kuma duk masu cewa ma annabin nan ya rasu zai ɗauki mataki a kansu. Annabi bai mutu ba, bai yarda ba, yana ganin cewa annabi bai mutu ba. Labari ya ishe mu Abubakar ya zo ya shigo ɗakin Nana Aisha, ya tarar da manzon Allah a kwance lulluɓe, ya buɗe fuskarsa, ya sumbance sa, ya ce tibta hayyan wa mayyitan ya Rasulallah. Ƙanshi kake halin kana raye, ƙanshi kake haka halin ka mutu. Ya ce Allah ba zai rubuta maka mutuwa guda biyu ba, wadda kam ya wajabta maka kai ga ta kai ta. Umar na can cikin masallaci ya ce sam annabi bai mutu ba. Abubakar ya so ya lallashe sa, ya ga ba zai karɓa ba. Ko kuma ana cikin hali na dai ɗumumuwa haka. Kai tsaye Abubakar sai fara huɗuba. Innal hamdalillah, ya yabi Allah, ya yabi Allah. Amma ba'ad, ya ce man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat. Duk wanda ya kasance annabi Muhammad yake bauta ma, to annabi Muhammad ya mutu. Wa man kana ya'budu Allah, wanda ko ya kasance Allah ne kadai yake bauta ma, fa inna Allah hayyul la yamut. To Allah rayayye ne baya mutuwa. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Afa in mata aw qutila anqalabtum ala a'qabikum wa man yanqalib ala aqibihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Abubakar yana yin wannan huɗuba gajera, ya karanto wannan aya cewa annabi wa ma Muhammad illa rasul. Annabi Muhammad ba kowa ba ne ba illa manzo daga cikin manzannin Allah. Afa in mata, idan har ya mutu, aw qutila, aka ko aka kashe shi, in qalabtum ala aqabikum, za ku komawa ne akan digadigan ku ku bar musulunci. Wa man yanqalib ala aqibai, duk wanda ya bar musulunci ya koma akan digadigan shi, falan yadurra Allah shay'a, ba zai cutar da Allah da komai ba. Umar ya ce yana jin wannan aya sai ƙahuwansa suka kasa ɗauka shi, sai ya durƙushe akan guwawunsa. Ya ce kai ka ce wannan aya a ran nan ta sabka. Sai gashi mutanen Madina suna ta maimaita ta cikin garin Madina. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Kai ka ce wannan aya a ran nan ne ta sauka. Saboda hankalin sahabbai ya tashi na cewa annabi ya rasu. Amma da suka ji wannan aya sai ta kwantar musu da hankali. Kaga nan ma an yi saɓani.